Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu kasance da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na dare. Fatan kowane lafiya. Masu saurare, a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sabuwar ƙungiyar nan ta Lakurawa sun kai hari jihar nan ta Kebbi da wani ɗan ƙaramin ƙauye a jihar ta Kebbi, bayan da masu saurare in ba ku manta ba, kwanakin baya ba wuce wata 2 ko 1 ba. Masu saurare, ya kazalika dai sun kai hari kuma tabbas sun hallaka mutane kimanin guda 15. Yanzu ma masu saurare gashi sun kai hari sun hallaka mutane da dama. Amma dai masu saurare, har halin yanzu rahotanni ba su bayyana, halin yanzu dai rahotanni dai ba su bayyana kan cewa wannan 'yan ta'adda sun wato dai hallaka al'umma da dama ba. Amma tabbas wannan hari dai ya tabbata. Masu saurare, sai ku gyara zama dai tare da biyan ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin labarin namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wannan tashi ta mai barka da ku yi mana subscribing tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa dai domin samun labaran namu ko da yaushe kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. To masu saurare, yanzu wannan hari fa ya tabbata cewa wa'annan wato dai 'yan ta'adda na Lakurawa wanda dai suka ɓullo daga wannan bodar nan ta Mali, Burkina Faso, masu saurare, zuwa jamhuriyar Nijar kama zuwa Najeriya dai. Masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa sun kai hari ɗan ƙaramin ƙauye a jihar nan dai ta Kebbi. To tabbas masu saurare, in ba ku manta ba, watannin dai da suka gabata dai ya masu saurare, a lokacin da ake bayyana mana cewa wannan wato dai wannan sabuwar ƙungiya ta Lakurawa sun wato dai fito sun bayyana a wato dai jihar nan ta Sokoto da Kebbi da Zamfara. Masu saurare, hakan ya jawo fa sanye wato dai ta'adin hallaka mutane da dama a jihar nan ta Kebbi kimanin guda 15. Kuma kalaka aka yi jana'izar su aka binne su ba tare da ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki ba. Masu saurare, kuma jim kaɗan bayan faɗa wannan al'amari sai gashi da mutane sun fito daga jamhuriyar Nijar kan cewa tabbata masu saurare, sojan ƙasar jamhuriyar Nijar sun samu nasarar hallaka wato dai wasu daga cikin Lakurawan da suka kai hari wato dai jihar nan ta Kebbi. Masu saurare, a halin yanzu kuma dai gashi kuma a yau ɗin da muka samu rahotanni daga BBC kai tsaye kan cewa wa'annan wato dai 'yan ta'adda na Lakurawa sun ƙara kai hari jihar nan ta Kebbi, kuma tabbas sun samu nasarar hallaka mutane da dama. Amma masu saurare, tabbas dai a halin yanzu dai rahotanni dai ba su gama wato dai fa bayyana mana cewa wannan wato dai 'yan ta'adda wannan harin nasu ya hallaka mutane ko bai hallaka mutane ba. Amma tabbas masu saurare, wannan hari dai ya tabbata. Masu saurare, in ba ku manta ba, kwanakin baya dai mun kawo muku rahotanni kan cewa sojin ƙasar Najeriya sun samu nasarar kama abokin wato dai shugaban 'yan ta'addan Najeriya na jihar Zamfara da Sokoto da Kebbi, wato dai Bello Turji Kacalla, yayin da masu saurare kuma jim kaɗan bayan kama shi ne bisa wato dai zargin hallaka sarkin Sokoto Gobir. Masu saurare, jim kaɗan kwana 2 kwana 3 sai gashi abokin nashi wato dai Bello Turji Kacalla ya fito fili ya yi a cikin bidiyo kan cewa ko a saka mai abokin shi ko kuma dai masu saurare ya kai hari jihar nan ta Zamfara da Kebbi da Sokoto a wato dai 'yan ƙaramin ƙauyukan nasu, domin tabbatar masu saurare kun san cewa zai iya domin dai tabbas haka ma fa aka aikata wato dai wannan harin nan na wannan dai fa wato dai ƙauyen nan na Moriki. To Allah kyauta. Masu da tabbas yanzu da Brigadier Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, na gaskiya kan cewa lallai idan akwai haɗin bakin manya-manyan 'yan siyasa a wannan al'amari na ta'addanci. Masu da duka dukkanin makawashin labaran namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima don kako sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya. Wani musamman mai Allah sa mu dace. Masu saurare, sai mu tara domin kawo muku wasu sai har labaran. Masu saurare, a huta lafiya. Sunan da Allah mai kowa mai komai, mu huta lafiya.